Sheikh Dahiru Bauchi bai mutu da kalmar shahada ba. Sabon cece-kucen da ke ta yawo a bakunan mutane. Wannan shine sabon faɗi in faɗa, hayaniya, cece-kuce da gutsiri-tsoma da suke ta yawo can da nan a bakunan mutane. Cewa fitaccen malamin addini, shugaba kuma jagora ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bai mutu da kalmar shahada ba, wato kalmar La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dr. Idris ya cika da kalmar shahada, kun yi zage-zage, kun yi ƙarya, kun ce ba ku yadda ba. Malam Jafar a lasifika ana ji, duk wanda yake yankin Ɗorayi ya ji wannan. Ana harbin sa da bindiga yana ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan ko mun kiyayyar ka da shi, in dai a unguwar Ɗorayi kake rayuwa a wannan lokacin, lasfikar sallar asuba ta kai maka saƙon wannan kaji, ana harbinsa da bindiga yana kalmar shahada.
Waɗannan kalamai da kuka ji daga bakin fitaccen malamin Izala, Sheikh Lawan Abubakar Triumph, ba wai ya yi su ba ne a kan mutuwar Sheikh Dahiru Bauchi, ya yi su ne a kan mutuwar Sheikh Ibrahim Inyas, cewa Sheikh Ibrahim Inyas bai mutu da kalmar shahada ba. To amma kuma malaman Izala ko kuma Salaf, musamman na kwana-kwanan nan ko kuma na 'yan shekarun da suka gabata, wato Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, dukkansu sun mutu da kalmar shahada. Wanda a nufin Sheikh Lawan Triumph da ya kawo wannan misali, 'yan Izala ko kuma 'yan Salafiyya su ne akan daidai, yayin da 'yan ɗariƙa ba sa kan daidai. To kamar dai yadda kuka ji, Sheikh Lawan Triumph ya kawo misalai da malamansu, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi da Sheikh Jafar Mahmud Adam, cewa dukkansu sun mutu da kalmar shahada. To irin dai wannan hujja a halin yanzu 'yan Izala suke ta kawowa, cewa malamansu sun mutu da kalmar shahada, amma Sheikh Dahiru Bauchi bai mutu da kalmar shahada ba. Don haka kenan su ma suna nufin tafiyarsu ko kuma fahimtarsu ta Izala ko kuma Salaf ita ce akan daidai, amma tafiyar ɗariƙa ko fahimtar ɗariƙa ba daidai ba ce. Shi yasa ma Sheikh Dahiru Bauchi bai mutu da kalmar shahada ba, a cewar martanin 'yan Izalan kenan. Da farko dai wani matashi ne kuma sananne a ɗariƙar Tijjaniya mai suna Alhaji Anisi, shi ne ya fara fitowa ya tabbatar da cewa Sheikh Dahiru Bauchi bai mutu da kalmar shahada ba, inda ya ce Sheikh Dahiru Bauchin ya mutu ne da kalmar alhamdulillah ba kalmar shahada ba, domin shi Sheikh Dahiru Bauchi ba ma ya buƙatar wata kalmar shahada, domin a kanta ya rayu, a kanta kuma ya mutu, in ji Alhaji Anisi.
‘Yan uwa, akwai abin da ya kamata ku gane. Duk wanda zai mutu a duniya burinsa ya cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kowaye kuwa a duniya burinsa in zai mutu ya cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma shi Shehu Dahiru Bauchi ba da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya cika ba. A ba da ita ya cika ba. Bai dama wannan aikinsa ne yana raye shekararsa 102 yana yin ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, saboda haka ba da ita ya cika ba. Kalmar shehi ta ƙarshe wadda ya cika da ita ita ce alhamdulillahi. Da wannan kalmar Shehu Dahiru Bauchi ya cika ita ce alhamdulillahi, saboda ya samu abin da yake so. In ka ji mutum zai cika da la ilaha illallah yana nema ne, amma shi shehi sai ya cika da alhamdulillahi, ya samu abin da yake so.
To yanzu dai kamar yadda shafin BBC Hausa suka tattauna da ɗaya daga cikin matan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi mai suna Hajiya Aisha, wadda aka fi sani da Sayyada Alaika, ta tabbatar da cewa marigayi Sheikh Dahiru Bauchi akan cinyarta Allah ya karɓi rayuwarsa. Don haka tabbas babu wanda zai bada labarin yadda malamin ya rasu kamar Sayyada Alaika. Shin ya yi kalmar shahada a lokacin rasuwarsa ko bai yi kalmar shahada ba? Babu wanda zai bada ainihin wannan labarin sama da wannan baiwar Allah. Bari kuma ku ji abin da ta ce yadda malamin ya rasu.
Sunana na asali Hajiya Aisha ne, amma an fi sanya da Saida Alaika. Kuma Saida Alaikan ma na samo shi ne ta wajen shehun ma. Kuma shi Saida Alaikan nan dama saboda diwani ne. Akwai diwani da na yi ana ce mishi Alaika, laƙabi Alaika Alaika. Da dalilin haka na samu suna Saida Alaika. Ni na haɗu da shehu ne saboda son manzon Allah. Shi isa aurenmu ya bambanta. Tsakanina ni da shi, yanayin abinci da ko da ma ya shiga wani yanayi, idan na karanta masa diwani za ka ga sha Allahu ko ba zai ci abu ba za ga ya ci.
Ko ba zai sha abu ba, ina karanta masa zai sha. Ko kafiyar da yake so, kamar kafiyar da na yi ta alaika. Idan ya ce min alim ma, to nakan karanta mishi ce sai in mishi alim malal baharil muhidi wa tataruka sawaqi la tujidi zama liman shaka fa'ani habiballah idaha muhammadan. To nakan karanta mishi wannan. To kuma idan yanayin yadda ya shiga, yanda baya maganan nan, to naka akwai baitin da nake ja masa in ina so. To ina karanta mishi ya jami'al khairati ya malja wara fasilni bi hablillah yura ya taqaddau. Wannan baiti ne da yake ɗaga mishi hankali, saboda baiti ne na tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kasance ranar da na shiga ɗakin shi ranar ne yau ya zo ƙarshe. To wannan yana daga cikin abin alfahari ya gare ni. Kullum ina ce mishi, shehu, ni dai kamar addu'a, Allah ya sa kanna maka laifi, Allah ya sa in gama da kai lafiya, Allah ya sa karna maka laifi. Sai ya ɗaga hannu ya min addu'a. To alhamdulillah, na shiga ranar da zai wafati, na yi mimi a ɗakin, kuma na shiga na same shi yana kwance. Shi yana kwance, da na ga yanayinsa, tun daga nan sai na ce kai, ban taɓa ganin shi a cikin wannan yanayin ba. An samu awa ɗaya da ɗan wani abu dai, an taɓa shi haka, na so in ɗan gyara mishi kwanciya, ya ɗan ja numfashi, shi kenan. Da ya ja numfashi, daga nan numfashin shi ya tsaya. Ya zamanto na duba na ga bakin shi, na ga yayi fari, na ce kai. To na ɗan ɗaga shi haka dai, ina mai addu'a haka, ina tofa masa. Na ga dai abun ba zai yiwu ba, na ɗauki waya, sai na kira ɗansa Mushiri, baya kusa da wani, na kira matarsa. Sai ta ce mun me ya faru da ta ji ina kuka? Na ce shehu. Sai ta yi gudu ta je ta kira shi, na kira su Malam Hadi, aka taho da su Mansur, su Ummul Khairi, duka aka taho. Ko da suka zo ma sun samu shehu ba dai numfashi, mu baya ma motsi a lokacin. Sai muka tafi asibiti. Mun tafi asibiti, da ike dai abubuwa ne na karamu na waliyai. Amma kai in ka ga shehu ka san shehu kan tun daga gida ma kan ka riga ka san shehu kan ya tafi. Wanda ya kalle shi ya san ya tafi, ba maganan su. Ni ce mun suka yi, suka ce ya suma, suka ce mun ya suma. Amma Eh, ai da akan cinya ta haka, kan cinya ta, sai ina ta mishi tofi.
Yana tare da ke?
Na ma kama karanta diwanin ma, saboda na san akwai diwani, idan na karanta zan ga ya abu nan. Sai na ga shehu bai yi motsi, na ga bai yi motsi ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na karanta diwani, na karanta diwani, na ga bai yi motsi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da muka tafi asibiti mun je, amma ikon Allah baya motsin. Amma da na sa hannu na haka a hannun shi, sai in ji kaman wata jijiya tana harbawa haka. To na'urar da aka sa ma ya nuna haka, ya nuna gashi gashi ga numfashi. Amma kuma shehu in ka kalle shi zaka alaman ya tafi, ya tafi. Amma ka taɓa hannun shi haka sai ka ga kaman da ɗumi dai jikin shi, da ɗumi, wallahi da ɗumi jikin shi.
To amma sai dai idan an kalli maganar wannan baiwar Allah da idon basira, sannan an saurare ta da kunnen basira. Littafin Diwani wanda Sheikh Ibrahim Inyas ya rubuta, wanda ta ce tana karantawa Sheikh Ɗahiru Bauchi, wanda karantawar tana sawa ya ji daɗi kuma tana ƙara masa karsashi. Amma ba wai tana nufin ta karanta masa diwani a lokacin da zai mutu ba, a'a. A lokacin kuma da ta lura kamar Sheikh Ɗahiru Bauchin baya raye, wato ba numfashi a tare da shi, a lokacin ta karanta masa wannan baitin na cikin diwani wanda ta saba karanta masa a baya, wanda a tunaninta hakan zai ba shi jin daɗi da kuma karsashi kamar da yadda ya saba.
Wanda kuma duk karanta diwanin da ta yi ba ta ga wani canji a gurin malamin ba. Hakan ne yasa ta ƙara tsorata ta kuma ƙara ƙarfafa zargin cewa tabbas malam ya rasu. To kasancewar dai a labarin mutuwar malamin gaba ɗaya babu inda aka ce malamin ya yi kalmar shahada a lokacin da zai cika. Wannan ne yasa mutane ke ta yawo da maganar ana ta yama ɗiɗi cewa Sheikh Dahiru Bauchi bai cika da kalmar shahada ba. Sheikh Dahiru Bauchi ya mutu ba kalmar shahada, wanda yawanci masu irin wannan magana 'yan izala ne. Inda har ma suke ƙarawa da cewa malamansu wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi da Sheikh Jafar Mahmud Adam dukkansu sun mutu da kalmar shahada.
Ya kamata mutane su gane la ilaha illallah farauta ce, alhamdulillah kuma nama ne a hannu. La ilaha illallah ringin ne, alhamdulillah kuma ɗaukan waya ne. La ilaha illallah damuna ce, alhamdulillah kuma kaka ce. La ilaha illallah girki ne, alhamdulillah kuma an sauke an fara ci ne. Ya kamata mutane su gane wannan. Saboda ita kalmar la ilaha illallah ai kowa yana yin ta. In mutum ya zo mutuwa, har kafirai sukan yi la ilaha illallah in sun zo mutuwa.